Bidiyon mu na yau, Allah da zai mana bayani ne akan wasu website guda biyar da ake biyan kuɗi a cikinsu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kamar yadda muka ce, apps guda biyar wanda suke biya a intanet. Abin da yasa za mu yi bayani akan wayannan apps guda biyar ɗin, saboda a bidiyon mu na gaba za mu dinga bayanar da wasu website wanda suke biya, amma na ta wayannan website ɗin ne ake biya. So shi ne dalilin da yasa za mu yi bayanin su a yanzu. Duk wanda bayi da wannan apps ɗin ya kamata ya yi maza maza ya yi rijista, saboda a cikin wayannan apps ɗin a nan ne za mu dinga turo kuɗaɗen da muka samu a online, wanda kowa duk kuɗin da ya samu a nan ne yake turo su. Ni ma kuma na da ina amfani da su. Duk wayannan app ɗin da za mu yi bayani a cikinsu ko kuma website, za mu buɗe account ne amma na waya, wanda account ne wanda yake cikin wayanka, ba wai a cikin bankinka ba. Shi account ne amma kuma na waya, wanda duk wani biya da ake na wani aikin online a cikin waya ne ake biyan sa, sannan daga bayan kana so sai ka sauke shi a cikin bankinka. To su ne wayannan apps guda biyar da za mu yi bayani a kai. Application na gaba da za mu yi bayani shine PayPal. PayPal wani babban website ne wanda ake receiving ɗin kuɗaɗe daga faɗin ƙasashen duniya, wanda web ɗin ya daɗe, ba wai sabo ba ne, an daɗe ana amfani da shi. Ana iya receiving ɗin kowane irin kuɗi a cikinsa, ba wai lallai sai dala ba. Za ka iya receiving ɗin euro, za ka iya receiving ɗin kowane kalan kuɗi daga faɗin duniya. PayPal babban account ne wanda ake iya sayan abu ta online da shi ba tare da wani damuwa ba. Ana iya debiting a cikinsa, sannan kuma za ka iya credit. PayPal ana iya yin shopping a cikin PayPal, wanda an daɗe ana amfani da shi, ba wai sabon shigowa ba ne. PayPal yana iya aiki akan kwamfuta, tablet da kuma mobile phone. Yadda ake buɗe shi, za ka zo ka saka email ɗinka ne da password, sannan ka yi danna create account. Bayan ka danna create account, daga nan account ɗinka ya buɗe. Za mu ajiye muku link ɗin a comment na farko kuma cikin descriptions. Application na biyu da za mu yi magana shine Payeer. Payeer wani babban website ne wanda suke receiving ɗin kuɗi daga faɗin duniya, amma na shi yana da bambanci da irin sauran web ɗin da suke receiving ɗin money, saboda shi Payeer babban website ne wanda ya haɗa har da irin su cryptocurrency. Za ka yi receiving daga kowace ƙasa kake daga faɗin duniya. Yadda ake buɗe shi shine za ka zo ka danna sign up. Idan ka danna sign up, daga nan zai nuno maka wurin da za ka zo ka saka sunanka da sunan babanka, ka zaɓi password. Bayan ka zaɓi password, sai ka danna create account. Za su tura maka confirmation. Bayan sun tura maka confirmation code, sannan sai ka zo ka saka, ka danna sign up. Daga nan account ɗinka ya buɗu, sai ka zo ka shiga setting, ka shiga wurin verifying, ka ɗora musu national ID card ɗinka. Daga nan account ɗinka ya gama kenan. Za mu ajiye muku link ɗin a description ko kuma a comment na farko. Application na uku da za mu yi magana shine Luno. Luno shi zan iya cewa ta wani ɓangaren ma kamfanin Najeriya ne, saboda za ka iya sayan kowane irin coin kake so da Luno ba tare da wani damuwa ba. Za ka iya saya da naira. Shi kamfanin Luno yana da babban babban kamfani ne, yana using a kowane ƙasa, a Najeriya, a India, a Morocco, a Thailand. Za ka yi amfani da shi da kowane ƙasa kake, za ka iya sayan kowane irin coin kake da kuɗin ƙasa. So shi yasa na ce shi wannan zai iya zama ma kamar na Najeriya ne, saboda ana iya sayan kowane coin da kuɗin Najeriya a cikinsa. Shi ma wannan babban website ne, za ka iya sayan kowane irin coin kake so. Amma na wannan shi iya receiving ɗin coin ne ake, ba na dala ba. Za mu ajiye muku link ɗinsa a comment na farko kuma a description, ku je ku yi downloading ɗinsa. Application na huɗu da za mu yi bayani shine Trust Wallet. Trust Wallet wani babban website ne inda haɗaka ne na duniya na kwamiti, saboda mutane suna fuskantar hacking a halin yau.
Shi yasa website ɗin Trust Wallet suka haɗu aka yi zama domin a magance wayannan mutane hackers ɗin. Shi yasa aka kawo Trust Wallet, wanda blockchain technology ne. Web ɗin ba a hannun kowa yake ba, babu admin a cikinsa, shi akan technology yake kawai. Tun da aka ƙirƙire shi aka ɗora shi akan intanet, babu wani mai gadara da shi, kawai shi na kwamiti ne, babu wani mai iko da shi. Shine Trust Wallet. A cikinsa za ka iya amfani ka canja kowane coin ɗin da kake so. Yadda za ka yi download shi, za ka je ka shiga kan shi ne, ka taɓa shi, zai kai ka direct Play Store. Sannan ka je ka danna downloading. Bayan ka danna downloading, zai nuna maka create account, sai ka danna, zai baka password. Yana da ƙarfi tare da Binance. Binance ma wani babban website ne wanda ake using din kowane cryptocurrency daga cikinsa da faɗin duniya. Babban web ne, za ka iya amfani da shi daga worldwide, za ka iya sayan kowane coin kake so. Za mu ajiye muku link ɗinsa a description ko kuma first comment. Application na biyar da za mu yi magana, shi wannan application ɗin kawai shi amfaninsa wurin saye ne da sayarwa, amma na zinare.
Bitcoin.
Wanda web ɗin Najeriya ne wanda yake a cikin Lagos, shine Alphabet kenan. Alphabet babban web ne na Najeriya wanda yake a jihar Lagos, wanda za ka iya sayan kowane irin cryptocurrency inda kake so, amma na Bitcoin kawai. Za ka iya sayarwa. Yadda za ka sayar, za ka zo ka yi register, ka yi join da account ɗinka, ka sa musu passport, ka sa email, sannan ka danna register. Za ka iya turo coin ɗinka ka sayar, kuma sannan za ka iya saya daga wurinsu ka saya. Za ka iya sayarwa kuma za ka iya saya. Babban website ne, nima kuma na da ina amfani da shi, wanda an daɗe da fara amfani da shi ya kai shekaru da dama da suka wuce. A nan muka kawo ƙarshen bidiyon mu. Duk wani wanda bai gane wani abu ba zai iya tuntuɓar mu a social media kamar su WhatsApp, Instagram da Facebook. Kada ku manta ku danna mana subscribe.